Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hulɗanta. A wannan karon kuma an fafata wasan ne a tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio da kuma zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Badiko Old Timers FC. An fafata wannan wasan ne a filin wasa na Sokoto Road, inda tuni aka tashi wannan wasa kunnen doki, wato 1-1. Ga kaɗan daga cikin yadda wasan ya wakana.
Yadda ake samun haɗin kai, Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba.
Bayan kammala wannan wasan ne muka keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Badiko Old Timers FC, inda muka ji ta bakinsu game da wannan wasa da aka buga.
Sunana Isa Badamasi. Gaskiya na ji daɗin wannan wasan, amma gaskiya na so a samu, saboda an je can mun yi tutu, an zo nan mun yi wanwa. Yau na so nan mu zama musu cin kwaɗayi ne, amma abin da nake so, akwai Awwal ya ta duka na, ina so mu buɗe ta a babban fili yadda zan zira in ja shi da gudu in ƙaran mai da gas, insha Allah, Allah ya kai mu.
Sunana Hadi Skifa, tsohon skifa Badiko United. Wasa dai yayi kyau kuma an zo latti ne. Alhamdulillah, Allah dai ya kai mu wani lokacin da za a samu lokacin da za a buga wannan wasan wanda za a barje gumi.
Sunana Idris Umar. Eh, kun ci za a DITV, amma za mu sake dawowa. Awa 2 muke so a yi. Ai tab ɗin da kuka sa mana ne, amma kun sha duka ai. Amma za mu ƙara dawowa kuma za ku gaya musu awa 2 za ku sa mana.
Ana Samina Hashim, amma lakabi na Nesta ake ce mu. Fuskan wa ka gani? Kana ganin alamun fuskan mutum yana dariya? Me ya zafi haka? Mun zo a gida mun ci ku, kun mana fata da ƙarshe ref ya ba ku advantage, mun tashi 1-1.
A fara wasan nan kun yi bakin za ku rubuta ma DITV, DITV har da Alheri Radio. Amma dai a ƙarshe an tashi kunnen doki.
Eh, mun rubuta musu D. Su kuma sun rubuta mana O, all timer kenan ba. So ku gode ma Allah, kun kwaci kanku da ƙyar.
Sunana Salisu Ibrahim, Coach Awe daga Badiko. Eh, a hakika wasa ya yi kyau, wasa an buga ƙwallo an da ƙwallo inda aka san ana ni ƙwallon nan da taimun ma da na ji daɗin ta. Yanda ka san ni na kallon Nigerian League player fa irin Europe na kana kika suna ba ƙwallon na yaro. Kuma DITV sun yi ƙoƙari, su ma yaran mu sun yi ƙoƙari.
Haka su ma ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio ba a basu a baya ba, sun tofa albarkacin bakinsu.
Kamar kullum, ɗaya daga cikin 'yan wasa na wannan kafa ta DITV ta da Alheri Radio Kaduna. Kamar kowace ranar Lahadi, wasan sada zumunci da muke bugawa da ɓangarori daban-daban, ya Allah, ƙungiyoyi, kafafen yada labarai da sauran hukumomi na gwamnati. A yau mun buga da 'yan Badiko ne. Dama mun taɓa bugawa da su, kamar yadda muka buga a baya muka tashi kunnen doki, haka wannan lokacin ma muka ƙara buga da su, inda suka biyo mu gida muka buga kunnen doki 1-1 kenan. A wasa ta bugu kuma mun ji daɗin sada wannan zumunci a tsakaninmu da su. Muna godiya, kuma kamar yadda muke faɗi kowane lokaci, ƙofar mu a buɗe take.
Sunana Haruna Malami, ma'aikacin kafar DITV da kuma Alheri Radio. San zumuncin da ake yi a koda yaushe yana ƙara haɓaka ne. Kamar yadda kake ganin ƙwallon da take hannu na Alhaji Rabo ne ya kawo tashi irin gudunmawar da kuma nuna farin cikin shi akan wannan sada zumunci da ake yi a wato Sarkin Sabon Layi na Kurmin Mashi. Sannan kuma za ka iya ganin ma 'yan ƙwallo suna shan ga lemu nan ga kuma ruwa, wanda shi ma Alhaji Yahaya Iyawu ya kawo saboda shi ma nuna nashi irin farin cikin da kuma ƙara danƙon zumunci.
Sunana Ahmad Hassan Ahmad.
To na ji ana ce ma Coach Guru.
Eh, ina cikin 'yan wasan DITV FC. Yau dai mun tashi a draw. Amma idan ka lura da yadda aka buga wasan, zaga cewa yes, 'yan wasan mu sun taka rawar gani kuma gaskiya sun shafa su da kyau. Kawai ci ne bai zo ba. Amma da ba haka ba, ina ganin da za mu lallasa su da kaman ci 3-1.
Sunana Suleiman Sani Muhammad, a captain na 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ma'aikatar DITV Alheri Radio Kaduna. A yau kuma Kamar kowane mako da mukan buga wannan wasa na sada zumunci, mun buga da Badiko Stars. An tashi wasa dai mu ce kunnen doki 1-1 kenan. Dama mun taɓa buga da su a gidansu a can filin wasa na Badiko, nan ma aka buga 2-2, nan ma kaga an yi can jaras. To alahayi halin dai, kamar da muke faɗi, wasa ne na sada zumunci, ba wasa ne na gogayya ko gwada kwanji ba. Sai dai kusan a duk wasa da muka yi mukan sami nasa. Mutane suna ganin kamar mun yi kwari. Menene sirrin DITV Alheri Radio Kaduna duk wasan da suka yi sai sun doke? To a sirrin kawai shine muna iya cewa wasan da muke yi akai akai duk mako muna buga, an riga an saba da juna.
To daga bisani ne kuma muka sake keɓe ɓangaren 'yan kallo da suka halarci kallon wannan wasan, inda su ma muka ji ta bakin su.
Assalamu alaikum, ni sunana Abdulaziz Usaini, amma ba sina da baban gajo fisa dan mutan ran awar kasuwan bacci TWD. A wasa ai alhamdulillah, in ban manta ba wancan karan ma da muka je can ba da ko ai kaga an tashi tutu ko.
Sunana Ubala mai na'ura Abakwa. Kai, wasa alhamdulillah, wasa ya ƙayatar gaskiya. Cikin wasannin da kafar DITV Alheri Radio take buga, wannan wasa gaskiya kusan na zakaran gwajin dafi ne gaskiya.
Alhaji Rabu Abdullahi, sarkin sabon layi na Kurmin Mashi, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda ke halartar wasannin ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio. A wannan karan shi ma ya halarci wurin wannan wasa, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Yana daga cikin irin gudunmuwar da muka ba matasa. Watan wasan ƙwallon kafa wani abu ne wanda yake jawo hankalin mutane, musamman matasa wanda su suka fi yawa a wannan zamani. Kaga matasa na nesa da na kusa an zo an haɗu ana yin wasa, kuma kaga an yi wasa ko da an ci wani club, kuma kaga an koma an zama ɗaya. Watan wasa ne da yake kawo zaman lafiya, haka kuma 'yan kallo sukan zo daga wurare daban-daban.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.